Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yarda Ce Sila, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gaba ɗaya wuta ta mamaye ƙofar fitowa, haka suka ratsa ta ƙofar baya, wadda ta kasance ƙofar sirri, suka fice daga gidan. Garin shiru babu hayaniya sai ƙauri da balbalin wuta da yake ci ta ko'ina, sai kuma kukan yara ƙanana wanda da dama ba su wuce goyo ba. Sulaiman ya ja hannunta saboda motsin da suka ji. Kwanciya suka yi cikin gawawwaki tamkar matattu, suka ɗauke numfashi. Suna ji suna wucewa suna taka su da takalma masu katako a ƙasansu, amma babu wanda ya gigin motsawa cikinsu. Wucewar rabin sa'a suka fice daga unguwar, suka rarrafa ƙarƙashin wani kwalbati suka samu suka shige. Suna hangen yadda ake safa da marwar fita da matasan 'yan mata, tsofaffi kuma wasu a yanka wasu a wulla su cikin wuta. A haka har suka fice daga garin tsit babu kowa, cikin ikon Allah sai ga saukar ruwa kamar da bakin ƙwarya, wanda ya haddasa mutuwar wutar da take ci a cikin garin. Suleiman haka ya rufe kan Shukuriya saboda kada ruwa ya dake ta. Haka suka yini suka kwana cikin wannan hali. Banda karkarwar rawar ɗari babu abin da suke yi kamar mazari. Baƙin cikin Shukuriya ɗaya ta dinga tambayar kanta, shin ina jami'an tsaron suke? Tambayar da ta gaza samun amsar ta kenan. Garin ya yi wani irin tsit kamar babu mai rai a cikinsa. Ta yi jigum tana tunanin rayuwar da za su fuskanta. Washegari da sassafe motocin jami'an tsaro suka fara shigowa, Shukuriya ji ta yi kamar ta kashe su don baƙin ciki. Wata irin tsanar jami'an ce ta ɗarsu a ranta, shin me yasa ba su kawo musu agaji ba lokacin da suke cikin masifar? Mene ne amfanin kayan jikinsu? Dama ba don al'umma suke aikin ba? Su ne tambayoyin da ta dinga jera wa kanta lokacin da aka soma binciken gawarwakin ne hankalin Shukuriya ya ƙara masifar tashi. Kuka take sosai tare da wurgawa jami'an mugun kallo mai cike da tuhuma. Ana haka aka fito da gawar mahaifinta, take Suleiman ya ƙwala ƙara ya fice a guje. Yana kururuwa. Bisa akasi wata mota ta shigo cike da jami'an tsaro. Ta dake shi ji kake fus kansa ya fashe. Take ya baƙunci lahira. Nan fa ta sake sakin kuka tana faɗin shi kenan ba ni da kowa sai Allah. Ummu ta tafi, Abba ya tafi, Yaya ma ya tafi, wayyo rayuwata. Wani dattijo cikin ma'aikatan ne ya ƙaraso tare da riƙe hannunta, yi haƙuri baiwar Allah. Ta ɗago idonta jajir ta kalli dattijon da ya yi furucin sanye da kakinsa na sojoji. Dalla ka ƙyale ni, ai duk ku kuka ja. Da kun zo kun ba mu agaji da ba a yi asarar al'umma har haka ba. Mene ne amfanin kayan jikinku in ba kare lafiyar al'umma ba? Kaico, kun ci amanar ƙasarku. Cikin zafin nama wani ɗan tsamarmarin ma'aikaci ya nufo ta ya kwaɗe ta da mari. Ai kuwa yana ɗaukewa dattijon ya yi masa mari uku a jere. Ya ɗora da faɗin, ba ka da hankali ne? Ka bar ta ta ji da rashin da ta yi mana. Ƙarya ta yi? Ko mun zo a daidai lokacin da ya dace ne? Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi suna dubansa da alama shi ne shugaban tawagar. Haka aka kwashe matattun da suka mutu. Wanda suka jikkata aka wuce da su cikin jihar Maiduguri zuwa babban asibiti. Yara kuma aka wuce da su gidan sansani, sun samu mutane da yawa kimanin mutum 5,000. Amma yara ƙanana sun fi yawa sai tsofaffi da magidanta. Yawan 'yan matan azzaluman sun yi awon gaba da su. Kwanan su uku a wurin Shukuriya ba ta ci ba ta sha, akwai wasu yara tagwaye guda biyu Nawaf da Nawas. Ba su fi shekaru 2.5 ba. Yaran tare da mahaifiyarsu suke zaune, mace mai kirki da kawaici. Tunda suka zo wurin suna maƙale da Shukuriya, duk inda za ta suna biye da ita. A ranar da suka cika kwanaki 5 ne wani ibtila'in ya sake afka musu. Suna sansanin da aka tara su aka sake kawo musu farmaki. A nan aka kashe mahaifiyar su Nawas bayan an yi mata fyaɗe. Wasu kuma aka yi awon gaba da kimanin 'yan mata guda 200 bayan waɗanda suka mutu kimanin mutum 50. Sai kuma kimanin mutum 100 da suka gudu suka nausa daji don ceton rayukansu. Shukuriya da tagwayenta biyu suna cikin waɗanda suka nausa daji. Gudu suke kamar za su tsinke ƙafafunsu ga ƙishirwa da yunwa da ta galabaitar da su.
A haka wasu suka dinga zubewa suna mutuwa sai da suka kwana suka yini suna tafiya. Ba su haɗu da komai ba, tana riƙe da Nawas. Dattijuwa Yalfata na riƙe da Nawaf. Idan yunwa ta addabe su sai dai su samu ganye shi ne ya zamo abincin da suke ci. A haka rabin tawagar suka rasa rayuwarsu. Kwanci tashi sai da suka yi tafiyar sati 3 cikin daji. Ga wahala da zafin rana ga mugun namun daji da suke arba da su. A haka suka yi tafiya. Alwala sai dai su yi taimama, ruwan sha kuwa sai dai su ɗan haƙa rami in ya ɓulɓulo su sha su yi gaba. Wani ƙauye mai suna Asafara. Tashin hankali nan ma suka riski. An kashe mutane da dama sai tsiraru suka haɗu suka sake nausawa cikin daji sosai. Sati guda suka ɗauka suna tafiya cikin daji, an samu matattu wasu kuma a baya aka baro su. Suka fito bakin titin da suka samu mota ta lode su. Ita ce da ƙiris ɗin goshi aka kwashe su don samun agaji. Aka watsa su zuwa wani ƙaramin ƙauye wanda ya kasance sansanin 'yan gudun hijira irinsu. Asalin mahaifin Shukuriya ɗan garin Chadi ne ta jihar Borno. Mutanen Borno suna da yawa ƙwarai, ita kuwa Borno tana kusa da tafkin Chadi ne. Wannan tafki yana da ban mamaki ƙwarai don ba shi da zurfi, har mutum yana iya tuƙa kwale-kwale ya ratsa tafkin na Chadi. Saboda ruwan kogin kaɗan yake shiga tafkin kuma an iska tana hura shi daga gefe zuwa gefe. Da ka matso kusa da tafkin sai ka yi ta ganin abin mamaki. In kana gaɓar tafkin ba za ka ga ruwa ba sai dai ka yi ta ganin ciyayi har fiye da mil 2 a gabanka. Mazauna wurin Larabawa ne da suka dogara da tafkin don rufa wa kansu asiri. In ka duba kewaye da tafkin sai ka ga ƙasa ce shimfiɗaɗɗiya. Ta ko'ina kuwa shimfiɗaɗɗiyar ƙasar nan ta kai mil 100 da wani abun. Wannan shimfiɗaɗɗiyar ƙasar ta zama kamar hanya tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma da tsakiyar Afirka da Darfur da kuma kwarin kogin Nil. Ta nan ne matafiya na Afirka na shekaru suke wucewa. Hanyar nan tana da wuyar bi amma ba ta da wuya kamar hanyar da take arewacinta, wadda sai an ratsa hamada ko wanda sai an bi tsakanin duwatsu daga kudu. Wurin nan kamar fadama yake lokacin ruwa, amma kuma idan ruwan ya janye ana iya wucewa. Iyakar sanin mutane, waɗansu mutane ne suka rayu a wajen da ake ce musu Su. Waɗannan mutane su ne suka fara amfani a wurin nan, kuma ana cewa mutanen suna da girman jiki da tsawo. Kamar waɗanda suka fara a Kano, amma cikin tarihi abin da aka iya samu nasu shi ne manya-manyan tukwane, wadda aka ce matansu suna ɗiban ruwa da su. Tukwanen suna da nauyi har sai mutane da dama sun haɗu za su iya ɗaga su daga wurin da suke. Kowace tukunya kuma ta yi misalin ƙafa 5 a tsaye. Waɗannan mutane a gaɓar tafkin Chadi suka zauna. Babu dai wanda ya san daga inda suka fito, kuma da wuya a ƙara gano wani abu game da su sai dai in an ƙara haƙo irin abin da suka bari. Malam Gwani Muhammad kyakkyawan Balarabe yana sana'ar sai da kifi ne har ya haɗu da mahaifiyarta, wadda ta kasance baƙa mai tsayi gansansan. Irin matan nan ne tsayayyu sosai amma tana da tsayin fuska, sai idanunta manya da su farare tas. Kuma mace ce mai diri da tsayi, ga shi babu jimawa suka yi aure. Inda ya tattara sana'arsa ya dawo kacokan da zama a Maiduguri saboda ba wasu dangi ne da shi ba, duk sun rasu. Zamansu a Maiduguri zama ne mai daɗi da ƙaunar juna har Ubangiji ya albarkace su da haihuwar ɗa namiji. Aka sa masa suna Gaddafi. Shekaru 2 tsakani ta haifi Sulaiman, bayan shi sai suka shekara 10. Sannan aka haifi Shukuriya. Mahaifiyar Shukuriya mace ce mai haƙuri da kawaici, mijinta yana jin daɗin zama da ita. Hakan kuwa ya samo asali ne ta tsatson garin da ta fito. Tambarinsu ne kyautata wa mazajensu. Yakura 'yar asalin garin Biu ce, wani ɗan ƙaramin ƙauye cikin jihar Maiduguri. Garin Biu na ɗaya daga cikin ƙananun hukumomi na jihar Maiduguri. Shi dai ƙauyen Biu ƙauye ne babba wanda Allah ya azurta su da noma da kuma karatu. Sun ɗauki karatu da muhimmanci fiye da yadda mai sauraro yake zato. Shi ya sa suka samu ci gaba a cikin Maiduguri da ma wasu garuruwa a cikin Maidugurin. Idan ka cire ma'aikaci ɗaya na biyu za ka ga Babur ne, wato yarensu. Duk yawanci mutanen garin Babur ne, in ka ga wanda ba Babur ba to da yawa aiki ne ya kai su garin domin akan ɗibi ma'aikata daga cikin Maiduguri zuwa cikin Biu.
Haka kuma ta ɓangaren noma, mata suna yi, maza suna yi, amma duk da wannan noma dole yaro sai ya ba wa karatu lokacinsa. Suna noman gyaɗa, masara da barkono da kuma gauta. Mutanen garin sun iya zaman duniya da kissa da kuma wayo, sai dai suna da rowa, sannan kuma hanyar zuwa garin ba ta da kyau, akwai gargada a hanyar daga Biu zuwa Maiduguri. Tafiyar kilomita 170 ce. Allah ya hore wa mutanen Biu iya soyayya, sun iya soyayya 'yan garin, matan garin kuwa suna da haɗin kai tsakaninsu. Mai sauraro, kar ka yi mamaki idan an ce maka za ka ga mace ba abin da take ɓoye wa mijinta, komai tare suke yi. Suna tanadi da tattalin junansu. Idan kuwa ka shiga jami'ar Maiduguri za ka riski gungun ɗalibai 'yan garin. Har taron su suke duk ƙarshen wata, sukan yi haɗin gwiwa, wanda ba shi da kuɗi su tara masa. Kishi da jinsin Kanuri akwai wahala, ballantana kishi da matan garin Kasawa. Kishi da su yana da wahala saboda suna da bala'in kissa da iya kula da miji, uwa uba biyayya. Idan kuma aka yi hutun makaranta, lokacin damuna, to za ka ga ɗalibai mazauna garin na tururuwar zuwa yin noma garinsu. Lokacin da ya nemi auren mahaifiyarsu bai sha wahala ba kasancewarsu 'yan jiha ɗaya, kuma jiri ne shi. Mahaifiyarsu marainiya ce gaba da baya, ba ta da wasu takamaiman dangi sai abokan arziki da kuma 'yan uba. Su Shukuriya sun taso cikin so da kulawar mahaifa daidai gwargwado. Gaddafi ya kammala karatunsa. Malamin makaranta ne a Afnan College of Education, Suleiman kuma yana mataki na biyu a jami'ar Maiduguri. Kwatsam Shukuriya na shekara ta ƙarshe a matakin makarantar gaba da firamare, wato secondary, babban bala'i ya afkawa mutanen garin Maiduguri, wanda ya jaza musu gudun hijira, mutanen da suka zamo ababen tausayi, wasu sun jikkata, wasu kuma sun rasa rayuwarsu gaba ɗaya. Kamar yadda aka yanka wa Shukuriya mahaifi, haka kuma aka kuma tafi da babban yayansu, wanda hakan ya assasa wa ɗan uwanta tsoratar da ya yi sanadiyyar zaucewarsa ya fita da gudu. Shi ma ya rasa rayuwarsa. Daga nan Shukuriya ba ta sake firgici ba. Daga ranar Shukuriya ba ta sake farin ciki ba. Daga ranar ta ɗora wa jami'ai tsana mai tsanani domin duk wani tunaninta ya ta'allaka ne kan rashin zuwan jami'ai kan lokaci. Shi ya haddasa rasa wasu rayukan da dama. Ko ba komai da sun zo da wuri da an samu rangwame daga wasu fannonin. A haka har aka kwaso ta cikin 'yan gudun hijira aka zube su a garin Kabasa da ke jihar Kano, unguwar Kabuga.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.